Wannan shine mutumin da ya san ranar da za ka mutu. Ku biyo ni don jin cikakken labarin. Mun riga mun san cewa dukkan mai rai mamaci ne, a kwana a tashi wata rana kowa zai mutu. To amma sai dai babu wanda ya san ranar da zai mutu. Kawai muna rayuwa ne muna jiran ranar da mutuwar mu za ta riske mu. To sai dai amma a kwanan nan akwai wani mutumi mai cike da abubuwan al'ajabi da labarin shi ya yaɗu a duniya. Mutumin mai suna Ali ɗan shekaru 62 yana rayuwa ne a wata 'yar ƙaramar ƙauye a ƙasar Tanzania. Ali ya bayyana cewa an haife shi ne a wannan ƙauye shekaru 62 da suka wuce, kuma ya taso ne cikin soyayya da kulawar iyaye, har ya kai munzali inda ya yi aure kuma ya haifi yara, wanda a tunanin shi a wannan lokacin ya gama samun jin daɗin rayuwa. To sai dai amma a yanzu haka iyalan shi gaba ɗaya ba sa tare da shi, kuma hakan ba shi rasa nasaba da baiwar shi na ganin ranar mutuwar mutane. Yadda ya ce a yanzu haka yana rayuwar shi shi kaɗai cikin kwanciyar hankali da salama, kuma ba shi da niyyar ƙara aure domin a baya mata sun jawo mishi matsaloli da dama a rayuwar shi. Ali ba iya ranar mutuwar ka zai faɗa maka kaɗai ba, har abin da zai yi ajalinka ka mutu zai faɗa maka. Kuma mutanen ƙauyen sun tabbatar da cewa bai taɓa faɗa bai faru ba. Ali ba iya ranar mutuwar mutane kaɗai ya faɗa ta zama gaskiya ba. Ya ba da labarin zuwan fari kuma ta zo. Ya ba da labarin zuwan yunwa kuma yunwar ta zo. Kuma ya ba da labarin faruwar yaƙi kuma aka yi yaƙin. Kuma ya faɗa wa mutane da dama ranar mutuwarsu da yadda za su mutu kuma hakan ya faru. Mutane da dama suna kiran Ali maye ko kuma matsafi saboda wannan baiwa da Allah ya bashi. To amma Ali ya tabbatar da cewa shi ba maye bane kuma shi ba matsafi bane, kawai baiwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. A ido zaka ga Ali kaman wani manomi ne kawai kamar sauran manoma. To amma idan ka matsa kusa da shi zaka gane cewa rayuwar shi cike take da ƙalubale da kuma sarƙaƙiya. Wannan baiwa tashi ta sa kusan duka mutanen garin gudun shi suke yi. Ali ya ce akwai wani lokaci da ya ba wa mutane labarin cewa sarkin wani gari zai mutu, kuma bayan ya mutu ba za a sake samun wani irin shi ba. Bayan wani lokaci ko sarkin ya mutu. Mutuwan sarkin ya yi matuƙar fusata mutane domin a ganin su Ali ne ya kashe sarkin, wanda hakan ne ya sa mutanen garin suka daɗa nesanta kansu da Ali, sai ɗaiɗaiku ne kaɗai ke shiga sabgar shi. Ali ya ce yadda yake gane ranar da mutane za su mutu abu ne mai sauƙi. Ya ce da zaran ya haɗu da mutum yakan ji ana faɗa mishi ga ranar da zai mutu ga kuma hanyar da zai bi ya mutu. Ya ce maimakon guduwan shi da mutane suke yi, ya kamata ne su zo gurin shi ya faɗa musu ranar mutuwarsu domin su shirya tsakaninsu da iyayensu, sauran mutane da ma ubangijinsu. Sannan ya ce dangana shi da mutane suke yi da matsafi yana masa matuƙar ciwo, domin tsafi na ɗaya daga cikin abubuwan da ya tsana a rayuwar shi. Kuma ya yi alkawari ba zai taɓa aikata tsafi ba har ya koma zuwa ga mahaliccin shi. Kuma ya ce haƙiƙa ƙalubalen da ke cikin wannan baiwa tashi tana da matuƙar yawa. Ɗaya daga cikin mutanen da ke magana da Ali a ƙauyen mai suna Juma ya bayyana cewa shi a ganin shi Ali wani ɗan aike ne Allah ya aiko zuwa ƙauyensu, kuma ya kamata su riƙe shi hannu bibbiyu. Kuma ya ce shi ma Ali ya taɓa faɗar ranar mutuwan wani kawun shi, kuma da ranar ta zo kawun nashi ya mutu kamar yadda Ali ya faɗa. Sai dai hakan bai sa ya guji Ali ba. Ali ya ce yara matasa a garin sukan zo su same shi domin ya faɗa musu ranar mutuwan iyayensu, kuma hakan na ba su daman zuwa su yi bankwana da iyayen nasu kamar yadda ya dace. Ali tun da shi kaɗai ke rayuwa, shi ke ɗebo ruwa, girki, wanki da ma sauran hidindimun gida. Labarin Ali na koyar da mu cewa haƙiƙa wasu baiwan suna zuwa ne da manyan ƙalubale waɗanda za su iya raba mu da kowa, har ma da mutanen da muka fi so a rayuwarmu. Idan ka ji daɗin labarin nan, ka danna mun subscribe,